أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. To, tunatarwarmu a yau, kamar yadda muka yi magana akan al-akhlaqil muslimin, to yau za mu ɗauki wato abraz akhlaqin nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu ɗabi'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka bayyana. Ɗabi'o'i da suka bayyana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne ga al'umma musulmai su ɗauki waɗannan ɗabi'o'i ba don komai ba don su samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ta haka ne kusancin zai sa Ubangijin ya dube su da rahamarsa da jin ƙayinsa, hakan kuma ta sanya a samu babban rabo na shiga aljannatan ni'ima wanda Allah ya tanade su ga waɗanda suka zama kuɓutattu, waɗanda suka jawo suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A jiya mun yi magana, ina ɗaya daga cikin ɗabi'o'in musulmai shine as-sidiq wal amana. To su musulman a ina suka same ta? To sun gaje ta ne a wajen sayyidus sidiqu wa sayyidul amana, huwa nabiyyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Annabi shine as-sadiqul amin, mai gaskiya kuma amintacce, wanda da ɗai in dai akan gaskiya ne ta Annabi da amincinsa, babu wani ba Yahude ko ba Nasari ko ba Majusi, dangin kafirai, waɗanda suka taɓa ƙaryata Annabi walau marratan wahida, ko sau ɗaya. Shi bai taɓa yin abin da za a ƙaryata shi ba, kuma ba a taɓa ƙaryata shi ba ko sau ɗaya. Babu shakka yana daga cikin siffar Annabi as-sidiqu, shine gaskiya. Duk mutumin da ya riƙe gaskiya, ya tsaya akan gaskiya, ya kamanta gaskiya, ya yi horo akan gaskiya, to ya ɗauki babbar siffa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wadda Allah da ya halicci duniya yake santa. Haka kuma duk wanda ya riƙe amana, ya tsaya akan amana, aka ba shi amana ya cika ta, to shi ma ainihin ya ɗauki babbar ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama cikakken mai amana tun kafin a aiko shi da annabta. Amintacce ne mai riƙon amana, ko mai ka bashi to za ka same shi da wannan abin a duk lokacin da ka nema. Kuma aka ce miƙa abin nan gurin wane, yadda aka bashi abin nan zai miƙa shi. In ajiya aka bashi, in ka dawo yadda ka bashi amanan nan, to haka za ka same ta sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da siffar da ake kiranta tawadu'u. In aka ce tawadu'u, ɗabi'ar muminai ce. Inna tawadu'a min hisalil muttaqi wa bihi taqi ilal ma'ali yartaqi. Haka Shehu Zarnuji ya faɗa A cikin littafinsa Ta'alimul Muta'allim yake cewa inda tawadu'u min hisalil muttaqi, haƙiƙa ƙasƙantar da kai ina daga ɗabi'ar masu tsoron Allah. Wa bihi taqiyu ilal ma'ali yartaqi wa bihi taqi, wato da tsoron Allah ne ake kaiwa izuwa gaci, wato na ɗaukaka mafi daraja. Menene tawaddu'u? Shine ƙasƙantar da kai a dukkan al'amuranka, kamar yadda Ubangiji yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ud'u rabbukum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wato idan zaka nemi wato ainihin wani abu a gurin Allah, sai Allah ya ce to ud'u rabbukum, ku roƙi Ubangijinku kuma kuna masu ƙasƙantar da kai, wa khufiya, kuma ku yi a ɓoye, kada ku yi kwakwazo, innahu la yuhibbul mu'tadin, Ubangiji baya son masu kwakwazo a dukkan ayyukansu. In babu khushu'i da tawaddu a ciki, to Allah bai san sa. Shi sa duk abin da za ka yi, ka nemo ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu da shi, ya zama ma'abocin ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah. Ko kalmomin da ya faɗa bayan tarko aula ta same shi, da ya ce: ƙala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan ya nuna mana Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya samu kusantar itaciyar da aka ce kada ya kusance ta, har ya kai ta da ci, ya ce rabbana zalamna anfusana, ya kaskantar da kai ne yana mai neman gafarar Ubangiji. Ya ce zalamna anfusana, Allah mun zalunci kawukanmu, wa illam taghfir lana, in ba gafarta mana, wa tarhamna, baka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, lalle za mu zamo daga cikin masu rage wa kansu lada, wato waɗanda za su zama taɓewa ko hasara a cikin ayyukansu. Allah ka kiyaye mu. Babu shakka yana daga cikin kusantuwa ga Allah da neman yardar Allah da neman duk wani abun da kake so ka nema a wajen Allah ka same cikin sauƙi, to ka zama abocin ƙasƙantar da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ƙasƙantar da kai ga waɗanda ya girma da kuma waɗanda suka girme shi a shekaru. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da isminsa ne tun kafin zuwan Annabi. Yahuda sun san wa za a samu, labarin Annabi ya zo a cikin littattafan da suka gabata. Wa bashiran wa mubashiran bi rasul yati min ba'di ismuhu Ahmad. An yi bisharar zuwan Annabi tun kafin zuwansa da siffofinsa da komai. Su ma can ai falamma arafu, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Yahudawa sun roƙi wato ainihin wato kwaɗayin zuwan Annabi, sun zata za a zaɓe shi a cikinsu. To lokacin da Annabi ya zo, sai suka gaba daga cikinsu ba hassada, sai suka sanya bayan sun san shi, sai suka ainihin wato bijire masa. Allah ka kiyaye mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana girmama waɗanda ike ganin wato ya ɗare su da kuma waɗanda yake ganin sun ɗare shi, har yakan zama da waɗanda yake ganin ya cancanta da inuna musu wato wasu ɗabi'o'i manya waɗanda suke gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙanana. Kuma har ma yana tafiya zuwa buƙatunsa da buƙatun wasu. Shine ina fitowa saboda ainihin tawaddu'insa, wanda za a sa a yi masa ko ya sa a yi masa, sai ya fito ya tsaya a kan buƙatarsa da buƙatar ahalinsa da buƙatar wani, iga cewa ya yi, sallallahu alaihi wasallama. Kenan Annabi duk da girman da ya samu, to Allah ne ya nuna girman nasa, amma ko da yaushe shi yana nuna ƙasƙantar da kansa, ba don komai ba, don ya cika siffar da Ubangiji ya nufa ya cika ta, sallallahu alaihi wasallama. Kai ma idan kana buƙata, To kar ka yarda ka ringa dukan ƙirji akan kafuwa ne ko kafuwanci ko wane bai isa ba ko kaza kaza. A'a, ka ɗauki isan nan ka miƙa ta wajen wanda ya isa, shine Allah. Idan ka miƙa ta a wajen wanda ya isa, ka nuna kai baka isa ba, to Allah zai ɗaukaka darajarka. Yayin da ka nuna kai ka isa, kai wani ne, sai a ƙasƙantar da kai. Babu abin da me ya ƙasƙantar da Iblisu sai jin kai da jin girma da shi ne. To sai ya zama makaskanci, sai ya zama ablasa min rahmatillah, sai ya zama abin nesantawa ga barin samun rahamar Allah. Amma Annabi Adamu da ya ƙasƙantar da kansa, sai ya zama wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansa, ya kuma kyautata rayuwarsa ta annabta. Yanzu ina cikin rahamaniyar Allah Subhanahu wa Ta'ala, wato ainihin tawaddu'u ya bashi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ainihin wato tawadu'unsa, da ya ji mara lafiya sai ya je ya gashe shi. An fahimta ko? Kuma da ya ji an yi rasuwa sai ya je ya yi jana'iza, a je ya je jana'iza wannan mutum. Yana daga cikin tawadun Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama adali ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsai da adalci a kan kansa, ya tsai da adalci a ahalin gidansa, ya tsai da adalci a ainihin makusantansa. Babu shakka, idan kana neman tsantsar wanda ya san adalci, ya yi umarni da adalci, ya aikata tsantsa adalci, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Abin da ake kira adalci shine duk abin da ya zama wato na wane ne, to lallai wannan abin a ƙyale shi a hannun wanda Allah ya ƙaddara nasa ne, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Adalci shi ke tabbatar da zaman lafiya a duniya, shi ke tabbatar da zaman lafiya a kan mutum, shi ke tabbatar da zaman lafiya a kan ahalinsa da 'yan uwansa da makusantansa. In dai aka ce mutum adali ne, to shi ake kira a janyo shi akan dukkan ainihin wato wani al'amari. Allah ka sanya mu zama daga cikin adalai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama siffarsa wato al'afuwa wal karam, al'afuwa wal karam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma'abocin yi wa al'umma afuwa ne. Afuwan nan mafi ƙarfi ta abin da aka yi masa ana sani. Dama idan ka yi abu ba ka sani ba, ba tare da ka sani ba, wannan ai ba ma wani abu ba ne. Amma a yi maka abu ana sani, ka yi afuwa a kansa, to wannan ina baka girma da daraja a gurin Allah, kuma siffa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Afuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yastirul uyub wala yafdahu ahadan. Idan kai wa Annabi laifi, gashi kayi masa laifin, kawai sai ya yi maka afuwa. Yayin da ya yi maka afuwa, ya yafe maka, to kuma ba zai bayyanar da shi ga al'umma ba. Wannan abin ya gama da shi, zai ma manta da cewa kawai ya yi maka afuwan nan. In ka bibiyi afuwar da ka yi da kwakwazo, to zai zama ba afuwar ba ce. Da haka in har ka yi wa mutum afuwa akan dukkan al'amura, to ka yi haƙuri ka tabbatar wa Allah cewa ka yi masa afuwar, bi ma'ana ba za ka dinga tozarta shi a cikin mutane ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ina da siffa ta haya'u. In aka ce haya'u shine kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da tsananin kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kana ashaddun nasa haya'an. Annabi shine mafi duk inda zaka ce kai wani ina da matuƙar jin kunya, wani ina da matuƙar jin kunya, to Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi girma.
Da girman daraja akan wannan kunya. Allah ka sanya mu mu zama ma'abota jin kunya. In aka ce ma jin kunya, shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda kaga ya siffantu da siffa ta marasa kunya, to shi ma bai da kunya. To in kana so a maganarka ka zama mai jin kunya, a kallonka ka zama mai jin kunya, a tafiyarka ka zama mai jin kunya, a sanya tufafinka ka zama mai jin kunya. Kar ka tabbatar da rashin kunya a cikin al'umma, to za ka samu gurbin rashin imani. Shi isa za ka ga siffar musulmi daban take wajen siffantuwa da ɗabi'o'insa, siffantuwa da tufafinsa, da siffantuwa da ainihin tafiyarsa, da kallonsa, da hirarsa, da duk wani abin da zai yi. To ana so ya zama ma'abocin kunya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi shi ma'abocin kunya ne. Sannan sai rahama. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama dama can Allah bai aiko annabi ba sai da jin ƙai. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahaman nan tausayi ne da jin ƙai ne. Duk mutumin da ka gano cewa abin tausayi ne, ko duk dabbar da ka gano abar tausayawa ce, babu shakka ka ji tausayinta. Babu shakka in mutum ne ka ji tausayinsa, babu shakka in tsoho ne ka ji tausayinsa, babu shakka in mara lafiya ne ka ji tausayinsa, babu shakka idan aka ce mace ba ta da aure tana a cikin tsanani ka ji tausayinta. Babu shakka duk wanda i zama abin tausayi ga al'umma, to kai ma ka zama wannan bawan Allah, ka ji kansa, ka tausaya masa. Lallai an Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce irhamu man fil arar yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa duk abin da ike ban ƙasa, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya samar da su a sama, Allahn da mala'ikunsa to za su ji kanka. Babu shakka Ubangiji subhanahu wata'ala ina son wato ma'abota tausayi da jin ƙai. In dai mutum zai zama mai tausayi mai jin ƙai, to babu shakka Allah zai ji kansa. Yana daga cikin abubuwan mamakan siffa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shine aiki da lura, aiki da tunani, aiki da ainihin wato tadabburi, juyawa da kaiwa da komowa. In za ka yi wani abu, to kar ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah a cikinsa, kuma sai ka gano ƙarshen al'amarin. Shi na Nabi ke cewa rahimallahu abdan iza budi al'amru yanzur ila aqibatihi. Allah ya ji kan wanda in zai fara abu sai ya hango wannan abin me zai haifar masa. In ka zo yanzu misali kamar yanzu a social media da ake yin abubuwan batsa, ake yin abubuwan aibu, ake yin abubuwa na rashin mutunci, ake yin abubuwa na ƙazanta, an mai da wannan ƙazantar hanyar samun kuɗi ko wadata. To lallai in za ka fara abu ka hango ƙarshen al'amarin. Yayin da za ka bayyanar da abu wanda al'umma za su gani, shin shekaru nawa Allah yanka maka? Kuma wannan abin tsinuwa zai janyo maka ko kuma addu'a zai janyo maka? Kenan yayin da za a yi rekod ɗin wannan abin a ajiye shi, to babu shakka ka yi tunanin al'ummar da kake ba wa labari za fa ta gushe, wata al'ummar kuma ta zo, wacce wannan al'ummar idan ta zo akan abin da ka aikata ka zama malaminta. Wasu masu sha'awar irin abin da kake bayarwa kake yi, to za su iya zuwa su gaji wannan abu. Sannan idan abin li'ani ne da tsinuwa ne, za fa su dinga tsine maka albarka akan wannan abin da ka aikata wanda duniya za ta ji za ta gani. Shi isa rahimallahu abdan Iza budi al'amru yanzur ila aqibati. Allah ya ji kan bawan da idan zai fara abu sai ya yi tunanin, to wannan abin idan na yi shi ƙarshe me zai janyo mun, me zai janyo mun, ko yaya ƙarshen al'amarin yake? Mu dinga lura, mu dinga kula, mu dinga duba. Wannan duban da tunanin to zai ba mu babban tagomashi. Shi sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da wata aya mai ban ƙaye, wacce wannan ayar take daɗa tunatar da mutane Allah da kuma lura da sauransu. Wanne ne ayar da Allah yake cewa? Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Inna fi khalqis samawati wal ard, yana daga halittar sammai da ƙasai, waqtilafil layli wan nahar, da saɓanin dare da rana. Yanzu ga dare, to ina rana take? Yanzu ga rana, ina dare yake? La ayatin li ulil albab. Wannan saɓanin da halittar sammai da ƙasai aya ce ga ma'abota kaifin hankali. Ba la'ayatin li'ulil aqali ba, sai ce li'ulil albab, ma'abota kaifin hankali. Hankali daban, kaifin hankali daban. Al'aqal wal lubbi, aqal da lubbi da bambanci. Wannan hankali ne, wannan kuma kaifin hankali ne. Sai ce to su wane ne masu kaifin hankali? Wanda ike mai kaifin hankali a duniyan nan shine ya siffantu da allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, waɗanda suke tunanin Allah da ambatan Allah a tsaye, waɗanda suke tunanin Allah da ambatan Allah a zaune, waɗanda suke tunanin Allah da ambatan Allah a kashingiɗe. Duk inda mutum kenan ya samu kansa yana tunanin Allah, a tsaye yake tafiya, ko a tsaye yake a guri ɗaya, ko a zaune yake a duk inda yake, ko a kwance yake, to mai kaifin hankali bai gushewa da ambatan Allah a wannan lokacin. An fahimta ko? Su Allah zai subhanahu wata'ala ya sifanta su da allazina yazkuruna Allah, wanda suke ambatan Allah da tuna Allah, qiyaman wa qu'udan, a tsaye da zama, wa ala junubihim, da kashin gide. Ba su gushe ba, sai Allah ya ce su dai ulil albab, ma'abota kaifin hankali, su ne wanda wa ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard, duk abin da zai gifta a idanuwansu, abin da yake sararin sama da ƙasa, an fahimta ko, da abin da yake faɗin duniyan nan, ko menene shi, sai sun yi tunani akan wannan abu. Shin wannan abun menene amfaninsa? Shin wannan abun menene darajarsa? Shin wannan abun me ake nufi da shi? Shin wannan abun in aka yi shi me zai haifar? Shin wannan abun waɗanda suke me za su samu? Shin wannan abun menene abun da Allah ya wannan abun akan duk wata halitta ne? Ya tafakkaru na fi khalqi samawati wal ard. An fahimta ko? To yayin da suka gano abin da suka gano, su ulil aqal, ma'abota kaifin hankali, sai su ce rabbana ma khalaqata haza batilan, lallai wannan abin baka halicce shi da wasa ba. Shi isa duk abin da baka san amfaninsa ba, to akwai wanda shi kuma wannan abin shi ne shi ya fi sanin amfaninsa. Walau abinci ne, walau abin sha ne, walau sutura ne, walau ƙasa ce, walau duk wani abin da za ka gani, to mai amfani ne, lakin amfaninsa ya tattari ya ɓoye a cikin ilimi. Da ka shiga cikin ilimi sai ka ɗauko. In banda ilimi, ya tafakkaru na fi khalqi samawati wal ard, yaya za a yi mutum ya haƙa ƙasa ya zaro kwalli, sannan ƙasa ce a cikin ƙasa ko dutse ne a cikin ƙasa zaɓaɓɓe? In ba ilimi ba, ya tafakkaru na fi khalqi samawati wal ard, tunani a ce wannan abun a niƙa shi, a zo a sa shi a ido, a kujiwa a sa ƙasa a ido. Gaya mun wanda ƙasa ta shiga idonsa sai ta makantar masa da ido. Amma a cikin ƙasa Tunani da ilimi ya kasa aka binciko kwalli. Me ya kwalli? Sai aka gano ashe wannan kwallin wani ruwa-ruwan sinadari ne na Allah mai amfani da ya samar da shi a cikin dutse. Kuma ya zama na cewa shi ƙasa ne, amma idan ka niƙa shi ka sa a ido, sai ya narke ya koma ruwa. Ta haka wata rana inda za ka yi kaki bayan ka sa kwalli, sai ka ga baƙin kwallin a bakinka ka tofo shi. Shi isa aka gargaɗi mai azumi da sa kwalli a idansa. Saboda me? Saboda wannan kwallin yana iya narkewa ya je maƙogwaransa. Ba a sa kwalli. Shi isa kwalli idan an sa shi ike wanke ido. To ba dan bincike da tunanin amfani ba, ya za a yi ka iya gano me ake kira da kwalli? Haka duk wani abin da kuka sani, diamond ne, gold ne, zubar jadi ne, lu'i-lu'i ne, duk wani abin da yake a ban ƙasa, ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard. Waɗanda suka zama ma'abota kaifin hankali sun yi bincike, sun yi tadawuri, sun duba, sun gani. Shi isa ina rantse muku da Allah, duk abin da mutum zai yi yau a ce ya zauna shi kaɗai yayi ta tunani, yayi ta tunani, ko akan wata bishiya ce, ko akan wani fure ne, ko akan wata ciyawa ce da ake take ta ake hucewa, a ce ka binciko, ka bi kwakwafi, ka gano amfaninta, to ka zama daga cikin ulil albab, ma'abota kaifin hankali, don baka mutu ba ka samo abin da al'umma za ta iya amfanuwa da shi, kamar yadda Allah ya ni'imtar da ni wajen binciko saiwa, wajen binciko itace, wajen binciko sassaƙe, wajen binciko ganye, wajen binciko fure, wajen binciko kutse ko 'ya'yan itatuwa, a gano menene abin da suke kunshe da shi kuma menene amfaninsu, sannan har a kai gacin sarrafa wannan abu. Ko ni da na gano, ko kuma ni da na gano ɗin na faɗa, na ce a je a yi amfani da shi, kuma a je a yi amfani ɗin da shi ya tabbata, binciken da na ya bani siffa ta ulil albab allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Duk abin da ka gani a duniya to yana da matuƙar amfani. A binciken dabbobi akwai mutumin da ya dinga bincike, ya dinga bin kwakwafi, ya dinga bin kwakwafi, har sai da ya gano menene amfanin fara. Yau gata cinta ake yi. Wannan amfanin da ike cikinta, in ka duba cikin littattafa za ga tana ɗauke da waɗansu sinadarai da suke da matuƙar amfani. Idan ka shiga ƙasashen da suka ci gaba, duk abin da za ka ci, duk abin da za ka sha, to yana da wani abu wanda wannan abin ike ɗauke da shi a ɓoye, wanda Allah ya zuba shi, wanda a cikin jikinka zai zama mai amfani, wanda in kai amfani da shi, duk abin da ka ci ba wai ka ci kaɗai ba, zai zama wato shafa'a ne da daraja da ƙarfi da fawa ga waɗansu halittun gangar jikinka wanda suke taimakonka kai baka sani ba a ɓoye. Saboda me? Faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, la uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Ubangiji ya ce la uqsimu, ba sai na rantse da abin da ido ke iya gani ko abin da ido bai iya gani ba. A wasu malaman tafsir suka ce a'a, Ubangiji ya rantse da abin da ido ke iya gani da abin da ido baya iya gani. Kenan abin da ido yake gani, wannan wani abu ne wanda kowa idan ya gan shi ya san shi. To abin kuma da ido baya iya gani, to abin da ya haɗe ya zama wannan abin shine abin da yake ɓoye wanda zai iya zama amfani. Babu shakka duk mutumin da yake so ya amsa wannan siffa daga cikin wannan siffofi, to ya yi ƙoƙari ya bi ƙwaƙwafi, ko da ɓawon gyaɗa da ake ɓare shi a watsar, kai kuma ka zo ka ce wai shin wannan ɓawon gyaɗan bai da amfani da za a ɓare, a ce bayan an ɓare sai an murje wannan dusar tasa an hure, An zubar da ita sannan a ci gyaɗar. To da ɓawon da za a ɓare a zubar da wannan abin da yake ciki, duk ba su da amfani ake zubarwa. Duk abin da ake zubarwa, to Allah bai yi shi ba tare da amfani ba. Don haka ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard, ku yi ƙoƙari ku bincika mai idon ku ya gani. To wannan binciken ina daga cikin waccan siffa ta ulil albab, ulil al'ayatin li ulil albab, aya ce ga ma'abota kaifin hankali, musamman waɗanda suke bautar Allah a tsaye, a zaune, a kashin gidi. To kai ma ka zama daga cikin masu bincikowa. In ka binciko abu guda ɗaya ka bayyanarwa da al'umma, to har ka koma ga Allah wannan abin zai ta amfani, zai ta amfani. Ka samar da wata sadaka tijariya, abin da zai dinga gudanuwa. Wannan ya ji ga wannan, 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 wannan ya ji ga wannan. To ka zama ɗaya daga cikin siffa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zama ma'abucin jin kai. Annabi ya gushe ba sai da i zama mai neman wa al'umma shafa akan gangan jikinsu. Kai ka iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya zama likita, banda wanda idinga da'awa ta addini da bayyanar da yadda za a gano Allah, a bauta wa Allah, a bi Allah, a kiyaye Allah, a tsaya akan dokokin Allah. To kuma sai ya dinga bin 'ya'yan itatuwa, 'ya'yan tsirrai, ya dinga fahimtar su, ya dinga sanin su, ya dinga bayar da lakaninsu, kuma aka dinga amfani da su, wanda har yau ana amfani da irin abin da Allah ya kimsa wa Annabi ilhamarsa ko a wahayi ko a littafinsa, ya zama amfani ga al'umma. To ina jan hankalin al'umma, a cikin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to akwai siffa ta binciko abin da zai taimaki al'umma. Mu 'yan Najeriya, mafiya yawan mu komai sai dai a yi mana. Za ka je kanti, kaga a kantin nan kaga kayayyaki barkatai a ciki, akwai lemuka, akwai biskit, akwai duk dai ga sunan kayayyaki, su ashana, su duk wani kayan aiki. Wani mutum ɗaya ne fa ya zauna ya yi tunani, ya ce to wannan abun bari ya ƙirƙire shi, fitar da kamfani. Yau gashi watakila ma baya duniya, ‘ya'yansa sun gaji wannan abun, ana ta amfani da shi, wanda ko da sai ya kai. To in kai musulmi ne, akan abin da ka ƙirƙira ka samar wa da al'umma suke amfani da shi, duk da siyan da ake, sai Allah ya baka lada. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya yadda muka gano ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ijtihadinsa, ƙoƙarinsa da juriyarsa, to mu ma Allah ya ɗora mu a kai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu zama amfani ga al'umma, ya sa kuma ya zama duk abin da za mu yi a rayuwarmu sai mun hango ƙarshen wannan al'amarin a cikin al'umma abu ne wanda za su yi mana addu'a ko kuma abu ne wanda za su dinga tsine mana. Duk abin da za ka yi zama na cewa a baya can ka zama ana la'antar ka, ana tsine maka, ka nesace shi. Duk abin da za ka zama wannan abin i zama al'ummar baya, al'umma tana yi maka addu'a, tana sanya maka albarka, maza maza ka yi ƙoƙari ka binciko wannan abin, ka fito da shi cikin al'umma don al'umma ta amfana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.